Assalamu alaikum masu bibiyar shafinmu na harkar banki a sauwaƙe. Maraba da zuwa daidai wannan lokacin. Yau za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da application naku na GT Mobile App ku yi tracking request na dispense error. Ma'ana, ku bibiyi matakin da dispense error ɗin da kuka yi complain yake ciki. Da farko, idan ka danna GT World App kamar yadda muke gani a kan screen ɗin wannan wayar, za ka jira ya buɗe, sai ka shiga sign in GT World ɗin nan, sai ka shigar da password da kake amfani da shi wajen login. Idan ka danna login ya buɗe maka kamar haka, sai ka je shafi na biyu, gashi nan shine abu na ƙarshe a ƙasa, gashi nan request. Idan ka danna zai buɗe maka, sai ka zo abu na biyu shi ma gashi nan track your request, wato ka bibiyi request ɗin da kai. Da farko zai tambaye ka na ɗaya shine wato select request type, wato wani irin request ne kake so kai. Za mu zo na uku, mun ce dispense error ne, wato wanda muka yi amfani da ATM ɗinmu a ciran kuɗi a POS ko kan ATM machine ko kuma ta online muka samu matsala. Saboda haka sai ka danna dispense error, gashi nan na ukun nan. Idan ka danna, gashi nan ya kawo mana option na biyu, ita select search option, wato sai ka zaɓi da me kake so ka yi searching, account number da kuma date range. Idan ka danna account number zai kawo maka, sai ka zaɓa select an account, sai ka zaɓa account ɗin da kai wannan request ɗin a kai. Saboda haka da zarar ka zaɓa, misali idan ka zaɓi wannan account ɗin naka, zai kawo maka shi ya fito haka. Saboda haka sai ka danna search. Idan ka danna search, gashi nan ya nuna mana cewa you have no request available at the moment, wato baka da wani request a wannan lokacin. Wato mu da muka yi namu yanzu ba mu da dispense error, amma kai naka idan ka riga ka yi ka tura request ɗin baka ji wani sakamako ba, da zarar ka danna zai kawo maka sakamakon matakin da wannan dispense error ɗin naka yake ciki. Mun gode, da fatan za ku danna subscribe idan kun kalli wannan bidiyon, sannan ku yi liking idan kun ji daɗin bayanin, sannan kuma ku yi share ku tura sauran mutane su masu amfana. Mun gode, a huta lafiya.